لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya ɗaga rayuwar a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu Sheikh Abubakar Imam Kara, Allah ya kashe rahama. A wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, haka ne ko? Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi da 7 ga watan 4, shekara 2022 miladiyya. A da aka cewa watan uku, na ɗauka muna cikin watan uku, amma da wani kuma ya ƙara da cewa yanzu a watan huɗu muke. A mun kuma munasaba ta tafsirin na Alƙur'ani mai girma, wanda yau cikin falalar Allah da rahamarsa za mu tashi farkon aya ta ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Fatan ma Allah mai sarki ya sa mu karanta daidai, kuma ya sa mu fassara daidai, ya mana da ƙasar wani aiki daidai. Sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا للكافرين عذاب أليم.
Na abin da malamai ke ambata game da wannan ayar cewa kalmar ra'ina kalma ce da tana nufin ka saurara mana, sannan kuma kalma ce da a yaren Yahudawa tana nufin jahilci ko daƙiƙanci. Da haka Yahudawa sun zo gurin Manzon sallama yana karantar da musulmai, su ma sai suka ga cewa ra'ina, amma abin da suke nufi da ra'ina shi ne suna nufin su siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jahilci ko da daƙiƙanci. Wanda shi yasa suke faɗa wannan, saboda su kullum abin da suke nema shi ne su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga idan sun zo gaida shi, idan sun zo gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maimakon su ce assalamu alaikum, to sai su yi amfani da kalmar assalamu alaikum, wanda assalamu alaikum ma abin da take nufi shi ne almutu, ma'ana mutuwa ta tabbata a gare ka. Wata rana Aisha wata ji haushi, ta ce, ku ne da mutuwa ta tabbata a gare ku, tsinuwar Allah da fushin Allah. Amma cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu idan sun ce mana assalamu alaikum, mu ce musu wa alaikum, ba sai mun ƙara da wata kalma ta daban ba. To su wannan shi ne dalilin sai suka faɗa wannan magana. Ma'ana suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam su siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da jahilci ko da daƙiƙanci. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina. Ma'ana ina musu karatu kan karatu musu sai ya ma'aikin Allah, ɗan jinkirta mana, ɗan saurara mana mu riƙe wanda ka koya mana, mu fahimci wanda ka koya mana. To sai Allah ya ce to su daina amfani da kalmar ra'ina. Muna gane Allah ya ce su yi amfani da kalmar unzurna, shi ne la taqulu ra'ina wa qulu unzurna, sai dai ku rinka cewa ɗan dakata mana ya ma'aikin Allah, har mu fahimci abin da kake so ka koya mana. Wasma'u, kuma ku saurare shi, shi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana addinin musulunci ya hana faɗin waccan kalma, sannan ya bayar da kalmar da za a faɗa wacce ce daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walil kafirina azabun alim. Na daga cikin ayar da ke fito da wannan ayar fili shi ayar da ke cikin suratul Nisa, min alladhina hadu
yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa
Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Akwai daga cikin Yahudawa, kuma na daga cikin aikinsu shi ne suna canja kalma daga mawdu'inta. Maimakon su faɗi kalmar kyakkyawa da ma'ana mai kyau, sai su faɗi da ma'ana mara kyau don su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa yaquluna sami'na wa asayna. So kullum Yahudawa sai su ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji ka amma mun saba. Wasma', kai ma ka ji, ghayra musma'in, mu ba masu sauraron ka ba ne, mu ba masu jin ka ba ne. Wa ra'ina, sannan sai su kuma tashi da wannan kalmar ta ra'ina, ta kalmar jahilci ko daƙiƙanci. Layyan bi alsinatihim, suna karkatar da harsunansu. Wa ta'anu fi dini, da kuma su suka ga addini, dan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ne ga addini, dan su suka ga addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da dai a ce sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sami'na, ya ma'aikin Allah, mun ji ka, wa ata'na, sannan mun yi ma ta'a, wasma' wanzurna, ka ji mu, ka dakata mana ya ma'aikin Allah. To da su wannan, Allah ce da kana khairan lahum wa aqwam. Da wannan ya fi musu alkhairi, ya zaunar da su a hanya ta daidai. Amma tun da su haka ba, Allah ce walakin la'anahum Allah bi kufrihim, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai dai kaɗan daga cikin su. To wannan Yahudawa suna amfani da wannan su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da malamai suke cewa a cikin wannan ayar, akwai abin da ake Malikiya suka kafa hukuncin suna saddu zari'a, suna daga cikin al'adilla al-mukhtalaf alaiha. Akwai, in kana karanta usulul fiqh, to akwai abubuwan da ake kafa dalili da su a wanda an yi ittifaqi a kansu, shine al-Qur'ani, al-Qur'an, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Bayan wannan akwai wasu abubuwa da na hukunci, misali istishab, irin su istihsan, irin su masalih, wato al-maslahatul mursala, irin su urf, irin su saddu zari'a da sauransu. Malikiya suka yi amfani da saddu zari'a, shine idan laifi, idan sai ka zo nan za ka yi laifi, to Malikiya sai ta rage ta da iyali, baka ma zo nan ba ka ƙara da za ka yi laifi. Kuma suka ce hujjojinsu a addinin musulunci ne wannan, har da wannan aya, domin wannan ayar kalmar ra'ina tana ɗaukar saurara mana, sannan kuma tana ɗaukar a yawanci tana ɗaukar jahilci ko daƙiƙanci. Amma sai Allah ya hana sahabbai su faɗa saboda ma kar su gangara zuwa ga wancan ma'anar da Yahudawa suke bata. Shi yasa sai aka ce a cire ta, duk da tana da ma'ana mai kyau. Muna gane, duk da tana da ma'ana mai kyau, ba a bata saboda ma'anar ta mai kyau. A'a, sai aka hana dan kar ƙoƙarin faɗarta da ma'ana mai kyau ya kai zuwa ga ma'anar mara kyau. Muna gane, wannan ne yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana musulmai su zagi arna saboda saddu lizari'a, dan ka toshe kafar barna. Me yasa? Saboda kana zagi gumakansu, kana zagi gumakansu, to su kuma daga nan za su zagi Allah. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku ringa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku zage su, kada ku zage gumakansu. Abin da musulmi suke bautawa ko suke kira sa, kada ku zage shi, saboda kuna zagin su, fa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilm. Su kuma sai su zagi Allah ta hanyar ƙetare iyaka ba tare da suna da wani ilimi ba. Kuma iya daga cikin dalilan da za mu duba shine ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yana daga cikin manya-manyan laifuka shine mutum ya zagi iyayensa. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, akwai wanda zai iya zagin iyayensa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh mana, in ka zagi uban wani, shi ma ya zagi naka, to kowa ya zagi iyayen shi. In ka zagi mahaifiyar wani, shi ma ya zagi taka, to kowa ya zagi iyayen shi. Amma in ka zagi naka kai shiru, to za su yi zaga ba naka ba. Haka hadisi ya nuna. Ma'ana, kaga wannan Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad da Abdullah Ibn Umar. Iya da cikin abin da ke sa a toshe gaban barna da mutanen da kan mutanen Annabi Nuhu, bayan waɗansu mutanen kirki sun bar cikinsu, da mutanen kirki ne suka bar cikinsu, sai suka yi hotonsu a cikin masallaci dan su zo waɗannan mutane suka rinka tuna musu Allah. Wannan shi ne niyyarsu. Amma bai sa aka hana sa hoto a masallaci? Dan a maimakon kai koyi da waɗannan mutanen, kar ka je kana bautata musu, kamar yadda mutanen Annabi Lut suka yi wa Waddan da Suwa da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. To Aisha take cewa Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi da Ummu Salama, ita ma matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana sun je Habasha. Da suka je Habasha, sai suka ga wani ɗakin bauta da hotuna. Sai suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu salih", waɗannan idan ya kasance a cikin su akwai wani mutum na gari, fa mata, sai ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci a kan kabarinsa, wa sawwaru fihi tilka suwar, sai su yi hoton sa wani irin tuna musu Allah, su masu ibada irin tashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ulaika shiraru khalqillah", ko kuma "Ulaika shiraru khalqi indallah", waɗannan su ne a shararan halitta a wajen Allah. Me yasa aka hana? Dan kar ku zo ku hotuna a masallacin ku da ku je kuna bauta musu. Da aka sanya hoto a masallaci haramun. Wannan hadisin Bukhari, Muslim, Ahmad suka rawaito shi. To akan hana wani abu dan kar ya kai zuwa ga wani abu. Wannan shi ne malikiya suka gina wato ƙa'idar su ta saddin zari'a. Muna gane ha? To nan ma sai Allah ya hana amfani da wannan kalma, duk da tana da ma'ana guda biyu. Tana da ma'ana mai kyau, tana da ma'ana mara kyau, ce da su bata. Sai Allah ya ce: "La taqulu ra'ina wa qulu unzurna", a maimakon ku rinka cewa ɗan dakata mana. Wasma'u, ku saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani, sauraron sa ake yi. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Shi mumini lokacin da aka ce ga maganar Allah, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saurarawa ne. Saurarawa yake ya ji dan ya bi, kuma wannan ne yake sa ya nasara a cikin rayuwarsa. Amma su kafirai da suke cewa sami'na wa asaina, to sai Allah ya faɗi sakamakon sa a ƙarshen aya, ya ce walil kafirina azabun alim, azaba mai raɗaɗi ce take tabbata ga wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce:
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين. Ma'ana wanda suka kafirta daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai, ma yawaddu, ba za su so ba, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alkhairi daga wajen Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓance wanda ya ga dama da rahamarsa. Wallahu dhul fadli azim. Lalle Allah ta'ala, shi Allah ta'ala ma'abuci falala ne mai girma. A nan Allah maɗauki sarki yana so ya mana bayanin tsananin ƙiyayyar da kafirai suke mana da tsananin ƙiyayyar da mushrikai suke mana. Wannan ta sa ba za su so Allah maɗauki sarki ya saukar da wani alkhairi a gare mu ba. Wannan alkhairin arziki ne, to ba za su so su ga musulmi da arziki. Wannan alkhairin Ce ba za su zo su ga musulmi da rahama ba. Wannan alkhairin Qur'ani ne, ba za su zo su ga musulmi da Alqur'ani ko koyarwa ta addini. Kullum za su zama suna yaƙar ku. Za su yaƙe ku da gangan jikinsu, za su yaƙe ku da kuma da dukiyarsu. Muna gani duka za su yaƙe ku da wannan, za su haɗa ku dukkan wani irin makirci wanda in ka duba a halin da muke ciki yanzu, za ka ba ta wani hankali da mushrikai da kafirai da Yahudawa ba sa yaƙar mu. Na farko dai suna yaƙar mu ta zahiri, irin yaƙin da za su zo kana zaune kawai a zuwa shiga. Kullum abin da za ka riƙa tunani shi ne musulmi na son ɗan uwansa musulmi, musulmi ba zai kashe musulmi ba dalili ba. Za a ga cewa ɗan adam yana son ƙabilarsa, ko ƙabilarsa ka taɓa so ka ji da, amma sai da Fulani da bindiga su zo su kashe mutane, ko Hausa da bindiga su kashe mutane. Wannan tanadi ne da tattali da aka yi tintini ne ya zanto cewa an halakar da al'ummar musulmi saboda ba a so su. Dama Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su kiyaye mu'mini dangantaka ta jini ba ko dangantaka ta alƙawari. To wannan shi ne ba wani lokacin za a ga ana taɓa tarbiyyar, ana taɓa tarbiyyar, amma ba ma gane ba. Yanzu ka ga fina-finan Hausa yadda suke lalata tarbiyyar yara da mata a cikin gida. Amma an kai Hausa da yan fim Hausa da sai su tarbiyya suke koyarwa. Ai tarbiyya shi ne yin aiki da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mataki na farko, ya ake yin aure, dukkan falalar da aure yake da shi. Kuma ya za a yi budurwar da ba taɓa aure ba, ko da ta taɓa yin mu'amala ta auratayya sai dai ta wata hanya, ya za a yi bazawarar da ta kasa zama a gidan mijinta ta ce ita za ta samu mata aure a cikin gida, ce za ta koya mata za ta zauna zaman aure? Kamar da samu talaka ne wanda bai da ko sisi ko naira ɗaya bai da shi, amma sai ya samu mai kuɗi ne da naira miliyan 100 ya ce baka iya handling kuɗin ka ba, kawo koya wanda za ka handling su. Kaga wannan ai bai yi ba. Ko ka samu mutum mahaddacin Alƙur'ani ya rubuta ko gaggen mahaddaci, ko wani jahili ya zo ya same ka ce ai baka san yadda ake rubuta ba, ni ne zan rubuta ma. Kaga wannan ai bai yi ba. Ya za a yi bazawarar da ta yi aure ta kasa zaman aure, ko budurwar da ba taɓa yin aure ba ta zo ta ce ita ce za ta koya mutane zaman aure ko za ta koya mutane tarbiyya? To kaga dai wannan a ɗauka shi ko dai a ɓata giya. Wannan yasa ta kai su da ƙirƙirar gidajen talabishin, wanda gidajen talabishin ɗin suke yin shirye-shirye na lalata tarbiyyar yara. Wai ga yarinya musulma baliga, wai ita hip hop ce. Wai irin wannan abin suna abin irin na Turawa da Turawa suke yi. Kaga suna faɗin yaran da su kansu ba sa ji. Su Turawa kansu da suke faɗa ba ji suke ba. Saboda wani sai ka ji ya zo yana cewa wai wata gurbi fasihatun manale shi wannan ba turanci ba ne. Shi ma Hausa sai zo suna yi. Su ma suna yi. Wai ya mace da ya kamata a ganta a gidan ɗaki, a gidan miji, tana ibadar Allah, tana kwaikwayon mahaifiyarta. Wanda ka wannan abin da suke implied suna nuna iyayen su kuskure suke. Domin mahaifiyarki ta zauna a gidan aure ta haife ki, ke kuma kin yadda ki zauna a gidan aure, to da ke da mahaifiyarki waye ne? Ya kamata a samu daidai tsakanin ke da mahaifiyarki. Sannan abin da zai baka mamaki, sai ka ga namiji shi ne producer, shi ne director, shi ne mai yin film, amma motar 500,000, miliyan da tana mai wahalar samu. Amma sai ga yarinya tana fitowa yau, sai ga ta da kuɗi miliyan 50, ka ganta da ƙatuwar mota ta miliyan 10 tana hawa, to a ta samu? Kaga wannan makirci. Kuma yaran mu da mata su rinka kwaikwayon su da gida. Yau wannan ta balle ta fim, gobe wannan ta balle ta fim. Kuma kwanan nan lokacin da wata tsohuwa ta zo ta ce ita ba a bata kuɗin da ya kai 5,000 ko 3,000 ne ko wani abu makamancin haka. 'Yan fim ɗin nan da kansu, ba wani ne ba, suka fito wurin suna cewa sai an neme su ake sa su a fim. Wasu kuma suna ƙoƙarin su kare wannan. Wannan abu ne da ya trending a social media. Wannan shi ake kira notorious fact. Ko kotu aka kai ka ba sai ka je ka yi proving ba, saboda kowa a gari ma ya sani.
Sun shigo social media suna faɗa cewa sai an neme su ake sa su a fim. Wasu kuma suna ƙoƙarin inkarin haka. Wata ma da wani mawaƙi ya fito ya ce gaskiya ne, sai an nemi mata ake sa su a fim. Ta fito ta zazzage shi, yana kiran ta gida ya ba ta miliyan 1, ta ce wallahi ba ke mura ne sai ta fito da wannan bayani. Ta ce wai ke mura ne, gaskiya ya faɗa, amma ke mura take ji ne, to shi ne ba ta wannan bayani. To ana bin hanyoyi da yawa da ba ta tarbiyya. Hatta karatun boko, an kawo karatun boko ne don a lalata tarbiyya. Kuma ko ka gane ko ba gane, boko ya mana illa. Bari ga ma abu na farko, duk tilawar Qur'ani, duk ilimin addinin ka, in dai ba shahara kai kana da kuɗi ba, wacce ta yi digirin boko ba ta aure ka. Sai ce ai akwai equality, musulunci ma ya kawo mukafa, daidaito tsakanin miji da mata, ni ina da digiri, shi ba da digiri, ya zaki aure? Ka ce ka ce digiri ka yi wata tsiya da shi. Amma ga Qur'anin ka, ga larabcin ka, ga addinin ka, amma tana ganin ta fi ƙarfin ka. Shi sa duk lokacin da ga mai digiri ta auri wanda bai digiri ba, to mai kuɗi ne. Ko ciyaman ne na local government, ko vice chairman ne, ko rep ne, ko House of Assembly, ko senator ne, wanda za ta da ta aure shi wannan kasuwa ne. Kaga yanzu maimakon ya zanto addini ake magana, ana magana equality, amma sun sa boko. Na san mutumin da a Kano ya je zai aure a wani gida, yanzu mutumin gidansa da yake ciki ya fi miliyan 150. Amma kafin ya kai haka ya je zai aure wata yarinya, iyayen yarinya sai suka ɗauko takardun digirinta suka ce ga shi ita abin da ta karanta economics, ta karanta economics. Da aka kai ma muga takardun ka, sai kawo NCE, sai aka ce ai ba equality, da aka za a yi auren ba. Wai ba equality, kawai da gidan NCE ne kuma tana da digiri. Boko ta mana illa. Boko tana sawa ƴaƴan maza girman kai. Akwai ƙananan sana'u da ake yi ana rufa kai asiri. Duk mutumin da ya diploma ko NCE ko digiri sai ce ya fi ƙarfin wannan sana'a. Kaga boko ta mana illa. A wani lokacin idan boko ta mutum illa sosai, in iyayensa ba su boko ba, kullum suna mai faɗa sai ce da su ai musu waye ba ne.
أنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya so mana bayanin da yadda ake samun kima da daraja. Sai kira mutane gaba ɗaya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane baki ɗaya, ku sani inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ni ne na halicce ku maza da mata. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, muka sa ku yanki yanki, jama'a jama'a, sannan muka yi sanya ku kabilu daban-daban. Lita'arafu, dan ku fahimci juna, ku yi mu'amala da juna. Amma sai Allah ya ce duk wannan ba wariya ba ne da za a gane cewa wani ya fi wani. Kadai cikin da za a gane wani ya fi wani, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi kowa girma da daraja da ɗaukaka a wurin Allah, wanda ya kowa shi ne wanda ya kowa jin tsoron Allah. In ka samu wanda bai yi boko ba, ya fi ɗan boko jin tsoron Allah, shi ne fa a wurin Allah. In ka samu wanda ya yi boko ya fi wanda bai boko tsoron Allah, shi ne fa a wurin Allah. Domin abin da ake gane shi ne jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shi ne ka yi abin da Allah yake so, ka bar wanda baya so. Shi ne inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne kuma ba da labari game da dukkan abin da Allah ta'ala ya sani. Domin Allah ya san komai ga bayi kuma zai ba su labari. To da haka za ka ana kirkirar abubuwa da yawa dan a ɓata mana tarbiyyar. To amma ma matsayin mu na musulmi, abin da ya kamata mu yi amfani da shi shine mu yi amfani da abu ta hanyar alkhairi. Sai ta ɗauko waya. Waya kaɗai ta ishe ka misali. Sai mutum ya awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 da rana kullum da dare da waya, amma ba zai iya minti 30 da Qur'ani. Kaga an shagal da kai, an hana ka da wani abu wanda ba amfana ka zai ba. Ita waya in kai amfani da ita hanyar da Allah yake so, to za ka samu lada. In kai amfani da ita hanyar shirme kuma, to za ka samu zunubi. Amma mutum da dare, shi sallah da yawa da cikin mutane ba sa iya sallar dare. Da yawa su abu biyu ne ke damu. Ko dai mutum ya ci abinci ya kwanta, to dole zai yi bacci, zai sha ruwa kuma zai yi bacci da yawa. Ko kuma mutum ya zo gidan zanto baya kwanciya da wuri. Wani sai ya kai ƙarfe 2, tun ƙarfe 3 yana hannunsa har ƙarfe 2 sannan zai bacci, ta yaya zai samu sallar asuba?
Matan mu cikin gida ba, ƙoƙari ake a fito da su daga cikin gida. Wani shiri a Arewa 24, wai mata a yau, su da suke zuwa su bayar da analysis akan mata, su nuna mace ta fito ta yi aiki, ta fito ta yi sana'a, ta fito ta nemi yanci. Kuma da yawan su daga cikin su aure ya wuce su, wasu daga cikin su zawarawa ne, amma wasu ne suka mata mace ta zauna da miji. Ke kin zauna ɗakin miji lafiya? In kin zauna mu a gidan miji kina biyayya ba. To duk wannan makirci ne dan ya zanto cewa wato an raba mu da addinin mu, an raba mu da tarbiyyar mu. Ba sa yin fim ɗin da zai representing addini. Bayan ga Kiristoci sai su yi fim da ya ƙarshe sai su nuna Kiristanci ya yi nasara. Allah ya cika akwai da ya gama ce akwai da suka fim suka sa suka yi kiran sallah, sai da aka kira su aka tuhume su, me yasa suka yi fim ɗin addini? Me yasa suka yi fim ɗin addini? Duk lokacin da suka yi fim ɗin addini sai an ƙalubalance su. Kuma daga baya sai muka gano dukkan ɗan fim ɗin da suke yin rashin kunya da rashin mutunci a social media, kawai dan sun san Kano ya fi jama'a ne, amma aksarin su ba 'yan Kano ba ne. Wa'yansu 'yan Kaduna ne, wa'yansu 'yan Jos ne, wa'yansu 'yan wani guri ne daban suke zuwa su rashin mutunci a kai. Magana gaskiya ne, ba asalin 'yan Kano ba ne, saboda su asalin 'yan Kano mun zauna da su. Bal ma an ɗan kore su, ba ma so su taso saboda an san suna so su kare wato tarbiyyarsu da al'adarsu. Da aka sai a je a karɓo waɗansu mutane daga wani gari, kawai su shigo gari kuma su yi abu su watsa shi. Wanda kuma kaga wannan ba daidai ba ne. Dukkan shugabannin da suke kula da irin wannan al'amuran sai Allah ya tambaye su. Sai Allah ya tambaye su. To yanzu ƙarshen da abin da ake mana makirci da shi shine kisa. Kana zaune za a iya kashe ka, kana cikin mota za a iya kashe ka, kuma kisa a rashin mutunci. Yanzu ka tuna mutanen can da Sokoto, mutane sun kai 40, aka tare su a hanya, aka kulle mota, aka zuba musu fetur, aka kunna musu wuta. Wannan wani rashin imani ne. Wannan wani rashin imani ne. Kuma yanzu ba wai masu kisan ne suke yin laifi ba. Masu cewa gwamnati ya kamata ta exercise power ta, constitutional power. Gwamnati exercise constitutional power ta hana waɗannan abubuwan, to wanda ya fi wannan shi ne laifi. Wannan shi ne laifi. Wannan shi ne kawo matsalar wancan bawan Allah Abuja, Nuru Khalid. Ba na tare da shi a aƙidar shi ta musulunci. Domin shi yana ganin za a iya kawance da Kiristoci, za a iya kawance da 'yan Shi'a. Ba wannan ba daidai ba ne, aƙida ce mara kyau wannan. Amma da abin tambaya shi ne da ya fito ya ce ga talakawa, in shugabanni ba su hana a dinga kashe ba, mu kuma ba za mu fito mu zaɓe ba. Dan Allah ya wannan maganar har ta kai a cire mutum daga limancin masallaci? Wannan maganar har ta kai, ka kaddara ma kuskure ce. Ko ka kaddara ma babu musu mun yi da kuskure ce. Yanzu da illar da wannan maganar da za ta yi da kuma illar da kashe mutane da ake yi yake yi, wanne ne fi girman illa? Ai kamata ya yi kuma kuskure ne da mu'amala da shi a ruwan sanyi. Shi ne. Suna mana baki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha." Ubangiji yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa. Wasu suka ce shi ne Alƙur'ani, wasu kuma suka ce rahamar shi ne arziki, wasu suka ce rahamar shi ne musulunci, wasu suka ce rahamar shi ne dukkan wata falala da ɗan adam zai samu. To Allah yana keɓewa ne bayar ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ta'ala ma'abuci falala ne mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu rahamarsa da falalarsa. Sai Allah ta'ala ya ce,
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك
Lallai Allah shi ne yake da, wato lallai mulkin sammai da ƙasai na Allah ne shi kaɗai. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani koma bayan Allah da zai kasance muku masoyi ko mataimaki. Majibinci.
Shi ko mataimaki ba wanda zai muku wannan ba Allah. Wannan aya idan mun kalle ta, aya ce da take nuna cewa a addinin musulunci, a dokokin addinin musulunci, akwai abin da ake kira an-nasikh wal mansukh. Sannan wannan aya akwai kira'a guda biyu a kanta. Akwai kira'a ta Ibn Amir, a maimakon ya ce ma nansakh sai ce ma nunsikh min ayati. Kaga akwai kira'a ma nansakh da kira'a ma nunsikh min ayatin aw nunsiha. Muna gane aw nunsiha da Nafi'u da Kufiyun. Idan ka ce Kufiyun, su ne da Hamza da Kisa'i da Ibn Amir. Hamza da Kisa'i da Asim da Ibn Amir su ne Kufiyun. To waɗannan sun karanta da Hamza da Asim da Kisa'i da Ibn Amir sun karanta nunsiha, ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Amma baqiyatul qurra sun karanta aw nansa'aha, aw nansa'aha. Ka ko wani duniya da kuma kira ko dai ma nansakh ko ma nunsikh, ko nunsiha ko kuma nansa'aha. Wannan su ne kira'a da suke a wurin. Amma abin da Allah yake nufi, mu taɓa shafa wata aya ko muka mantar da ita, kira'a nunsiha ne, ko mu taɓa shafe wata aya ba ko nansa'aha ko muka jinkirtar da zuwanta. Mun gane ko? Sai ce na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai mun zo da wacce tafi ta alkhairi ko kuma tabbacin ta. To wannan yana tabbatar da ilimin nasikh wal mansukh. Shi sa wurin Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan muka canja wata aya a gurin wata aya, me yasa muke yin wannan? Sai ya ce wallahu a'lamu bima yunzil. Allah shi ya fi kowa sanin me yake saukarwa, kuma shi ya fi kowa sanin maslahar bayi. Shi yasa wannan karan sai ba ku aya kaza, wani lokacin kuma sai ba ku wata aya. Bari mu misali, idan ka je cikin littafin Bukhari akwai babun idan taqal khitan khitan, babu da yake magana idan kaciyar namiji da kaciyar mace suka haɗu, ma'ana mace da namiji suka sadu, amma sai zanto babu inzali, wani ba wani ruwa, ba wanda ya fito maka. To a nan me za a yi? Sai Imam Bukhari ya kawo hadisi biyu suke nuna alwala, wanda Allah ya yi musu raddi a wuri da dama, ya musu raddi cikin suratul Baqara, ya musu raddi cikin suratul Yunus da sauran wurare da suratul Hud. Dan sun ce mai, dan suka ce masa kirkirwa yake. Wani wuri sai ce fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. To tunda kun ce Qur'ani nan kirkiro shi ne, ku kawo sura ko da daga alam tara kaifa min zuwa min aljinnati wan nas ne, ku kawo, ku kirkiro, ku kawo. Tunda shi ma dan adam ne ya kirkiro, kuma ya ku kirkiro ba. Amma ba za su iya wasu Qur'ani wahayi daga Allah ne. Larabcin Qur'ani ba daidai da larabcin kowa ba. Ma'anar da Qur'ani ke ɗauka ba kowa ne zai magana da ke wannan ma'ana sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun, da yawan su sani. Imam Qurtubi ya kawo ta kissa a cikin littafin sa na tafsiri na Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an a ƙarshen wannan aya. Amma wannan kissa ban san menene ingancin ta ba, amma na karanta ta a cikin littafin Qurtubi. Cewa wata rana sai da Ali ya ga yana zaune, wani mutum kawai yana tawazi, yana ta faɗar abin da ya ga dama, sai da Ali sa a kira shi. Ana kira shi, sai da Ali tambaye shi, kai ka san ilimin annasu wal mansukh? Kana da wani ilimin? Ya ce ba. Ya ce kai ka yi wa'azi. A wata riwaya ma ce, a wata magana ma ce, ka halaka, ka halaka. Ma'ana ba mutumin da zai zo ya karanta da mutane addini in bai san ilimin annasi wal mansukh. Domin wannan shi ne, don wata ran za ka je ka ɗauko wani bayani da an riga an shafe shi a ɗaura mutane a kai. Wanda Ibn Hazm ko da cikin malamai cewa ayoyin da aka shafe da Qur'ani sun yi kusan 200 ko sama da 200. Kala muna gane ha? To kaga dole sai kana da ilimin annasi wal mansukh. Shi sha ga malaman hadisi suke cewa.
Idan an samu hadisai kala biyu, za ka iya samun hadisi guda biyu riwaya daban-daban suna tabbatar da abu ɗaya, kaga wannan baka da matsala da shi. Amma za ka iya samun wani hadisin ya ce kaza, wani kuma ya ce kaza. Bari mu misali, akwai hadisi da to haka kuma ayoyin Qur'ani dole sai ka san ilimin annasikh wal mansukh. Shi sa ba abin da mutane suka raina da tafsirin Qur'ani. Azumi na kowa zai yi wasa kasa, kuma ba yadda za a yi tafsirin Qur'ani, shi kansa Qur'ani sai kana da alaƙa da shi ta hanyar biyu: ko dai ka haddace shi, ko ya yi ma laushi sosai. Domin wani sai kana fassara aya cikin suratul Baqara, yanzu misali ga shi ina fassara aya cikin suratul Baqara, amma na ɗauki aya na kashi suratul Nahl, akalla ka samu 28 tsakanin su. To dole sai ka san inda ayoyi suke, ba za ka iya ambata su. Ɗazu na ɗauke shi kai cikin suratul Nisa, lokacin da ke fassara la taqulu ra'ina, sai ya zama kan arabiya, sai kana da ilimin hadisi, riwayatu wa dirayatu, sai kana da kayan usul fiqh da fiqh ne yadda zai taimaka maka fahimta. Amma dai mutumin da ya lugha, azumi na zuwa shi sai ya ɗauko Qur'ani. Mutumin da fiqh ya iya, azumi na zuwa sai ya ɗauko Qur'ani. Mutumin ma da zai amfani da na Hausa wanda a Sheikh Abubakar Mahmud ya rubuta ko da Sani Umar Rijiyar shi ma sai ya ɗauko tafsiri ya je karanto na Hausa ya yi wa mutane labari. Wanda salaf, ina da wani littafi mai kyan gaske, Naqdu Sahabati wa Tabi'in lil Tafsir. A cikin sa wanda ya rubuta littafin ya kawo yadda malamai suke tsanantawa game da mutum ya zo ya fassara Qur'ani ba da ilimi ba. Yana da tsananin gaske fassara Qur'ani ba da ilimi ba, wannan yana da wato salaf sun tsananta a kan wannan. Amma mutane ba su kowa sai ya iya ana jami'in shi ma sai fara innal ladina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki da gari, kana lahum jannatul firdausi nuzula, aljannatul firdausi ta tabbata a gare su. Kai wannan ba tafsiri ba ne, wannan kawo da abu kowa ya duk wani musulmi mai imani zai iya fassara wannan aya, duk wani musulmi da sani tafsiri ka fito da bayanai na kowane irin ilimi da yake da alaƙa da wannan aya. Allah ta shi ne. Kuma yanzu abin da ya samu bayan karatu shi ne gaggawa. Mutum yana zuwa an koya mai arba'un nawawiyya, aka koya mai Umdatul Ahkam, a koya mai Bulugul Maram da Riyadus Salihin, shi ma sai ya tara kwana ya daidai kowa biyayya. Duk malaman suka koya mai makaranta a suka koya mai akhdari da shi ma duk ba malamai ba ne, ya gano ba malamai ba ne. Da haka iya daga cikin abin da yasa ba za ka samu albarkar ilimi shi ne da manya wanda suka gaye ka a cikin ilimi, domin sun yi abin da kai ba. Ko da ka taso ka bi su, wannan falala ce daga Allah, amma su suna da falala a kan wanda ya riga ka a cikin ilimi, kana wulaƙanta shi, wallahi rayuwarka ba za ta albarka ba, za ta taɓa yin albarka. Na karanta mana a lokacin tafsirin, a ɗaya daga cikin tafsirin da wannan shekara, na ce Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirinsa ya yi wata magana da ban ya ce kalli Qur'ani ya fara da bismillah, sannan ya kare da minal jinnati wan nas. Ba wanda da kisra ta fara, sin da kisra ya fara. Ya ce abin da ake so da shi wai ana koya ma cewa tun da ake wasali kasa lokacin da kake koyon karatun Qur'ani, duk ma wani ilimi a gurin malamin ka, to sai ka kaskantar da kai. Shi ya fara da wasali a kasa da wa ko wasali a sama ma lalle ka da ka sama kana cewa ba kowa.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Da haka
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Da haka abin da Jamaluddin Qasimi ya faɗa ce, to bayan ka koyi ilimin, to sai kuma ka zo kana kaskantar da kai a lokacin da ka haddace Qur'ani, ka kaskantar da kai. Ka koyi ilimi, ka kaskantar da kai. Kuma wani irin nau'in ilimi, ka dinga kaskantar da kai a wurin wanda suke sama da kai da sa'annin da kuma na ƙasa da kai.
Wasallam ya ce baya daga cikin mu wanda baya tausaya wa ƙanana, sannan baya daga cikin mu wanda bai san haƙƙin manya ba. Allah ta'ala shi me yake nufi da annasu? A larabcin an ce annasu, ana nufin ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu, ko dai annaqlu ko al-izalatu. Idan aka ce annasu, shine raf'ul hukm shar'i, a ɗauki wani hukunci na shari'a bi khitabin shar'iyyin mu'akkad, da wani magana ta shari'a wacce ta zo daga baya. Da haka babu nasu a cikin mutum zai nasu, babu hankali a cikin, babu ijtihadi, sai dai nasu. Sannan kuma shi nasu yana shiga al'amru wan nahyi. Muna gane? Amma nasu baya shiga cikin aqida, baya shiga cikin labari. Sannan nasu kala kala a Qur'ani ko kuma a nasu wal mansukh yana da gida huɗu. Misali, akwai nasu Qur'ani bil Qur'ani, aya ta shafi aya, aya ta shafi aya. Misali yanzu da giya, ai an yi tambaya game da giya cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Kaga nan ba haramta, amma an ce akwai zunubi, akwai amfani, amma zunubin ya fi amfani yawa, wanda har a lokacin ba a daina shan giya ba. Har wani ya sha ya je sallah, ya karanta tsari daban, ya karanta kuliya ba daidai ba. Aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke maye, amma za ka iya sha kafin lokacin sallah ka ce ga wannan ba daidai ba ne a lokacin wannan ya shi ne hukunci. Amma sai da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. To daga nan wannan ayoyi guda biyu an shafe hukuncin su, an tabbatar da wannan hukunci na ayat da ke cikin suratul Ma'ida. Kaga da wurin Qur'ani ya shafa Qur'ani. Muna gane? Sannan akwai Qur'ani ya shafe sunna, mana Qur'ani ya shafe hadisi. An daina yin alwala ne sai wanka. Kaga wannan hadisi ya shafe wancan. Kamar yadda da azumin Ashura wajibi ne. Muna gane? Afwan, kamar yadda da auren mutu'a halal ne, auren mutu'a da halal ne, amma amma Muhammad a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar yadda hadisi Muslim ya ce. Kaga sunna ta nuna auren mutu'a da halal ne, amma sunna ta haramta. Shi sa Bukhari yayi babi guda, yayi babi akan nahyin Nabi sallallahu alaihi wasallam min nikahil mut'ati akhir, hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa auren mutu'a da shi. Kaga sunna ta shafe sunna. To wannan ijma'i ne, Qur'ani yana shafe Qur'ani, sunna a Qur'ani yana shafe sunna, sunna tana shafe sunna. A inda saɓani yake, shin sunna za ta shafe Qur'ani? Jamhur malamai suka ce sunna za ta shafe Qur'ani, amma Imam Shafi'i da Ibn Hazm suka ce a'a, ai Allah ta yi ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, cewa ba mu taɓa shafe wata aya ba ko kuma mantar da ita, to sai mun kawo wacce ta fi ta ko ita. Suka ce to hadisi kuma bai kai Qur'ani ba, balle ya fi shi. Amma sauran jumhurin malamai suka ce a'a, ba wannan khairiyya ake nufi ba, ana nufin khairiyya wajen maslahar bayi. Za ka yi samun hukuncin da ke cikin Qur'ani yana da ɗan tauri, amma sai a samu hadisi sai ya sauƙaƙa. Kuma dama sunna ta zo da ta hidimta wa Qur'ani. Kuma wannan magana ce karɓaɓɓiya, domin hakan ya tabbata. Domin akwai ayat da Allah ya ce kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Kaga an ce wasiya ga iyaye da uwa.